A cikin labaran duniya na P&B a yau kuwa, za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koka akan yadda taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta yankin arewa maso yammaci yake shafar sauran sassan ƙasar nan. Sannan gwamnan jihar Sokoto ya yi watsi da raɗaɗin da ake na cewa yana shirin tsige sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa aƙalla 24 a wasu har-hare da suka kai a safiyar yau Talata kan birnin Gaza. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, ana sa ran Manchester United za ta amince da biyan kusan fam miliyan 40 domin sayan ɗan wasan gaba na Netherlands mai kuma taka leda a Bologna, Joshua Zirkzee. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koka kan yadda taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso yamma take shafar sauran sassa da ke Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a jihar Katsina a wani taro na yini biyu mai taken haɗin gwiwa domin yaƙi da samar da ingantacciyar rayuwa wajen yaƙi da sha'anin ƙalubalen tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ƙungiyar gwamnonin arewa maso yamma tare kuma da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya. Shugaban, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima, ya ce batun tsaro a yankin arewa maso yamma ba wani ɓangare ba ne, inda ya ce dai duk lokacin da wani yanki na ƙasar nan ke fama da rashin lafiya, wasu kuma suna ganin wata matsala ce ta wani ɓangare, al'amari ne da ya kamata ya shafi kowane sassa da ke Najeriya. Sai dai ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatin su tana iya bakin ƙoƙarinta wajen aiki na haɗin gwiwa domin ganin an kawar da 'yan fashin daji da kuma sauran 'yan ta'adda waɗanda suke kawo matsaloli ga sha'anin harkar tsaro a ƙasar nan. Ƙungiyar Boko Haram dai haramtacciyar ƙungiya ce ta Islama da ta yi barna a yankin arewa maso gabas a sauran shekaru da suka gabata, wanda hakan dai ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare kuma da raba miliyoyin al'umma daga muhallinsu. Gwamnan jihar Sokoto ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake na cewa gwamnatinsa tana shirin tsige sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. A cikin wata sanarwa a ranar Talatan nan, wanda mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa ya yi son hannu, ya yi da ƙoƙarin kawo cikas ga kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin gwamnatin jihar da kuma mai alfarma sarkin musulmi. Wannan jita-jita dai ta samo asali ne daga zargin da ƙungiyar nan ta kare haƙƙin musulmi wato MURIC ta yi, in ta yi kirarin cewa dai gwamnatin jihar tana yunƙuri domin tsige sarkin musulmin. Bayan haka ne dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada a ranar Litinin ɗin nan da cewa matsayin sarkin musulmi dai wata cibiya ce da ake mutuntawa da ke kuma ya kamata ta dinga samun kariya ta musamman. Da yake jawabi dai a wajen taron na rashin tsaro a Najeriya wanda aka gudanar a jihar ta Katsina, Shettima ya bayyana muhimmancin rawar da sarkin musulmi ke takawa, inda ya buƙaci mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Gobir da ya kiyaye wannan matsayi na masarautar sarkin musulmi. Gwamnatin jihar Sokoto dai ta bayyana zargin da ƙungiyar ta MURIC ta yi a matsayin wani mara tushe, inda kuma tabbatarwa al'umma musulmi cewa babu wani shiri da ake yi domin ganin an tsige sarkin musulmi a yanzu. Hukumar aikin hajji ta Najeriya wato NAHCON ta mayar da martani kan zargin da gwamnan jihar Neja ya yi mata na cewa bata shirya ba kuma bata yi ingantaccen tsari ba ga aikin hajji na wannan shekaran. Mai magana da yawun hukumar, Hajiya Fatima Sanda Usara, ta ce da ƙasar Saudiya ba ta hulɗa da jihohi akan hakkin aikin hajji, illa kawai tana aiki da kuma hulɗa da ƙasa da ƙasa ne. Ta ce dai sa ido ne kawai hukumar take yi a bisa tata irin gudunmawar akan abin da ya shafi sha'anin harkar alhazai zuwa ƙasar Saudiya, da kuma ba ita ce take da jirage da suke jigilar maniyatan ba. Dangane da zarge-zargen dai da gwamnan ya yi na jihar Neja kuwa ya yi kan yanayin lafiyar mahajjata kuwa, Hajiya Fatima dai ta ce abin yana ƙarƙashin kulawa na hukumar ƙasar Saudiya ne da kuma jihohin Najeriya, inda ta bayyana cewa akwai buƙatar ganin cewa jihohi sun kula da jin daɗi ga mahajjatansu. Ta kuma yi watsi da batun da cewa hukumar ta gaza kan ayyukanta na gudanar da aikin hajji na wannan shekaran. Ta ce bisa la'akari da yadda hukumar ta jajirce domin yin abin da ya kamata. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa kuwa Muhammad Idris Ya yaba wa ƙwararrun 'yan jarida ne kan ƙoƙarin da suke yi wurin yaƙi da ake ga 'yan ta'adda a ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a wajen buɗe taron horar da 'yan jarida na kwanaki 2 akan ingantaccen rahoto wajen ƙarfafa hanyoyin magance aƙidar ta'addanci ga wakilan tsaro da kuma ƙoƙarin da ake yi domin ganin an gudanar da sha'anin aikin wanda aka yi shi a matsayin na haɗin gwiwa a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ministan ya kuma gargaɗi 'yan jarida a game da batun labarai na ƙarya, yana mai cewa dai hakan yana iya illa ga sha'anin harkar yaƙi da ta'addanci. Ya kuma umarci masu aiko da rahotanni na tsaro da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da masana sha'anin harkar tsaro da kuma masu ilimin zamantakewa, masana ilimin halayyar ɗan adam da kuma shugabannin al'umma domin samar da ra'ayi da zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci, dangane an samu kyakkyawar fahimta tsakanin al'umma. Hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya kuwa ta buɗe wata cibiya ne ta bayar da agajin gaggawa yayin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon kamuwa da cutar kwalara ya kai kimanin 53 a faɗin ƙasar nan. A cewar sanarwar da hukumar ta NCDC ta fitar kuwa a ranar Litinin da ta gabata kan dandalinta ne, wani bincike ne da aka yi kan haɗarin kamuwa da cutar ya nuna cewa akwai matuƙar haɗari ga kamuwa da cutar sosai. Dalilin dai da ya saka dai aka buɗe cibiyar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato EOC. Ya zuwa ranar 24 ga wannan watan na Yuni kuwa, an samu jimillar mutane kimanin 1,528 ne da ake zargin cewa sun kamu da cutar. Sannan kimanin mutane 53 ne suka riga mu gidan gaskiya a cikin kimanin jihohi 31 da ke faɗin ƙasar nan. Hukumar ta kuma jaddada buƙatar na ƙara wayar da kan al'umma da kuma ɗaukar matakan kariya domin daƙile yaɗuwar cutar. Rundunar 'yan sanda rayin babban birnin tarayya Abuja ta ce ta kama wasu mutane guda huɗu da ake zargin su da hannu a game da kisan da aka yi wani babban hafsan soji wanda ya yi ritaya a kuma gidansa da ke birnin tarayya Abuja. Nan da ta ce dai tana kuma neman wasu ƙarin mutane guda biyu da ake zargin su game da lamarin. Hakan dai na zuwa ne yayin da babban birnin na Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro wanda ke haddasa sace-sacen mutane da kuma domin karɓar kuɗaɗen fansa. Kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja, Bennett Igwe, ya kuma ce dai sun samu nasara ne na kama wasu manyan masu garkuwa da mutane da ake neman su ruwa a jallo. Bennett dai ya kuma ƙara da cewa wasu ɓata gari kan aikata laifi a Abuja sannan su tsere zuwa wasu jihohi, abin da ke janyo wahala wajen kama su. Sai dai ya ce dai rundunar dai ta shirya wurin tabbatar da ingantaccen tsaro a birnin na tarayyar Abuja. Mayakan Boko Haram dai sun yi awon gaba da mai shari'a Haruna Mshelia, alkalin babbar kotu a jihar Borno, tare kuma da matarsa da direbansa da kuma wani jami'i da ke kula da lafiyarsa. A rahoto cewa dai lamarin ya faru ne a yammacin ranar Litinin akan hanyar Buratai Buni Gari, yayin da mai shari'a Mshelia da yake kan komawa Maiduguri inda yake aiki a babbar kotun jihar Borno. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Borno ASP Nuhum Daso ya bayyana cewa dai sun samu rahoto daga Sani Audu na hannun wani jami'i da ke kula da sashen rundunar da ke biyu game da garkuwan da aka yi a ranar 21 ga watan Yuni na 2024 da kuma misalin ƙarfe 9 na safe a daidai kan hanyar Biyu zuwa Maiduguri daidai garin Jiba. Ya ce dai duk da cewa babu wata alaka da aka yi da 'yan ta'addan, rundunar 'yan sandan dai tana aiwatar da dukkanin matakan tsaro da suka dace ne domin ganin dai an samu nasarar kuɓutar da mutanen da aka sace. Wasu 'yan bindiga dai sun kashe Farfesa Yusuf Sa'idu, mataimakin shugaba a sashen bincike da kuma kere-kere da ci gaban na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Jami'ar dai ta sanar da rasuwar nasa ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta bayyana cewa dai wasu 'yan bindiga ne suka kai masa hari tare kuma da kashe shi a lokacin da yake kan hanyarsa daga Sokoto zuwa Kaduna. Sanarwar ta kuma karar da cewa Yusuf Sa'idu mutum ne mai gaskiya da kuma riƙe addini da sadaukar da kansa da kuma nuna jarunta a bakin aiki. Jami'ar ta kuma bayyana rasuwar tasa dai a matsayin wani rashi dai mai raɗaɗi ga jama'a da kuma ɗaukacin al'ummar jihar.
Inda kuma suka yi addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Sokoto dai tana ɗaya daga cikin jihohi na arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar rashin tsaro da kuma fama da 'yan bindiga. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa aƙalla 24 a wasu har-hare da suka kai a safiyar yau Talata a birnin Gaza. Cikin waɗanda suka mutu akwai 'yan uwan Ismail Haniyeh, shugaba na ƙungiyar gwagwarmayar nan ta Hamas. Mazauna yankin dai sun ce wasu har-haren da Isra'ila ta kai ga wasu makarantu biyu a birnin Gaza sun kashe akalla kimanin mutum 14 a cikin dare, inda kuma suka lalata gidaje da dama. Wani hari kuma da aka kai a wani gida na sansanin Shati, ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira takwas da ke zirin Gaza, ya kashe akalla kimanin mutane 10. Ma'aikatar shari'a kuwa ta Amurka ta cimma yarjejeniya ne da Julian Assange domin amsa aikata laifi guda ɗaya da ake zarginsa da aikatawa. Ta yada kuma a bayanan sirri da bisa yada bayanan sirri ba bisa ka'ida ba a wata yarjejeniya da ake sa ran dai za ta kawo ƙarshen tuhume-tuhumen da ake yi wa WikiLeaks a Amurka. A cewar wata wasiƙa dai da masu shigar da ƙaran na Amurka suka buga, Assange dai zai amsa aikata laifi ne a wata kotun tarayya ta Amurka da ke tsibirin Marina na Arewa, da kuma ake sa ran dai zai koma Australia ne bayan zama a kotun, wanda dai ke nuni da cewa masu gabatar da karan dai za su nemi alkalin ne yanke masa hukunci ba bayan shekaru 5 da ya shafe a gidan yarin na Belmarsh da ke London. Ana kuma kalubalantar tasa ne. Sa'annan tuhume-tuhumen dai da ake masa na gabatar da kara na gwamnatin tarayya suka yi wa Assange a ƙarƙashin doka ne ta leƙen asiri da kuma wallafa bayanan diflomasiyya da na soja a WikiLeaks ta yi. Assange dai yana tsare ne dai a gidan yarin Belmarsh na London, ɗaya daga cikin gidajen yari mafi tsaro a Burtaniya cikin shekaru 5 da suka gabata, yayin kuma da yake ƙalubalantar tasakiyarsa domin fuskantar hukunci a Amurka. Kafin wannan lokacin dai, Assange ya shafe kimanin shekaru 7 ne a tsare a cikin ofishin jakadancin Ecuador da ke London, inda kuma yake gudu a cikin shekara ta 2011 don gujewa tuhumar cin zarafi da ake karasa da shi a Sweden. Gwamnatin jamhuriyar Nijar kuwa ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin manyan filayen haƙar ma'adanan nan na uranium na ƙasar ya zame mallakin gwamnati bayan da ta soke lasisin kamfanin Orano. A makon da ya gabata ne dai kamfanin na Orano ya ce dai an kawar da shi daga filin haƙar uranium na yankin Emoron a arewacin Nijar, a wani mataki da ke nuni da cewa tankiya ce tsakanin Faransa da kuma gwamnatin sojin ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Gwamnatin dai ta bayar da wasu martani ne kafin dai ta fitar da wannan sanarwa a ranar Litinin ɗin nan, wadda ke cewa dai filin haƙar uranium na Oromere ya koma ƙarƙashin ikon gwamnati. Gwamnati kuma ta ƙara kanta ne a game da soke lasisin Orano. Tana mai cewa dai kamfanin baya mutunta yarjejeniya da aka kulla da shi, duk kuwa da cewa ana tunatar da shi har sau biyu. An kuma yi masa dai daga ma'aikatar ta haƙar ma'adanai tun a Fabrairu na shekara ta 2022. Kamfanin na Orano dai ya ce a shirye yake ya shiga tattaunawa da hukumar jihar Nijar ta ƙasar Nijar, kuma dai yana da damar ƙalubalantar matakin su a aka ɗauka a kotu. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren wasanni. To a fagen wasannin kuwa, ana sa ran Manchester United za ta amince da biyan kusan fam miliyan 40 domin sayan ɗan wasan gaba na Netherlands mai kuma taka leda a Bologna, Joshua Zirkzee. Suna kuma tattaunawa ne da Lille kan ɗan wasan Faransa Leny Yoro. United dai na fatan sayan Zirkzee ne Idan dai aka sayar da ɗan wasan tsakiya na Ingila Mason Greenwood. Everton kuma tana fatan cewa Manchester United za ta sayi mai tsaron baya ne na Ingila Jarrad Branthwaite. Everton ɗin dai tana gab da kammala yarjejeniya ne na sayan ɗan wasan gaba na Senegal Iliman Ndiaye daga Michelia. To don jin kuma ita wasan da ake toyawa a sassan sha'anin harkar wasanni a ciki da wajen Najeriya, bari mu je ga wakilinmu Ruwan Musa Gawo a rahoton da ya haɗa mana.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Sporting Lagos da kuma Doma United sun samu koma gasar Nigerian Professional Football League rukuni na biyu wanda ake kira da NNL bayan rashin nasarar da suka samu a gasar Nigerian Professional Football League na 2023 zuwa 2024. Ƙungiyar Lagos ɗin ta sha kashi ne ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe wanda ya sa suka fita a gasar. Sai kuwa Doma United ita kuwa ta yi kunnen doki tsakaninta da Abia Warriors. Akwa United da Bayelsa United suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka yi tsira a gasar bana, inda za su ci gaba da fafatawa a kaka mai zagayowa bayan da Rivers United ta doke Bendel Insurance a wasan ƙarshe na gasar. Ƙungiya hudun da suka samu suka fada a gasar su ne Gombe United, Heartland FC da Sporting Lagos da kuma Doma United. A yayin da Remo Stars ita kuwa ta samu damar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda aka fi sani da CAF Champions League, wanda Enyimba FC kuwa ita ma ta ansa ta shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na Confederation Cup, ida kuwa League Champions Rangers International za ta fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta mata na Flamingos an jera su ne a rukuni na farko a gasar cin kofin duniya ta 'yan shekara 17, wanda Nigeria za ta kecere ne tsakanin mai masaukin baki Dominican Republic, Ecuador da kuma ƙasar New Zealand, inda gasar za a fafata ne a ranar 16 ga watan Oktoba zuwa 3 ga watan Nuwamba na wannan shekarar. A nahiyar Turai kuwa, a gasar Euro da ake fafatawa a daidai wannan lokacin, ƙasar Ingila ta samu damar shiga rukuni na 'yan wasa 16 da ake fafatawa bayan da ƙasar Spain ta doke Albania ci ɗaya mai ban haushi a ranar Litinin da ta gabata. England dai za ta iya zama na farko a rukuninsu na uku idan ta samu damar doke ƙasar Slovenia a wasansu na ƙarshe a rukunin. A kuma daren yau da misalin ƙarfe 11 a gasar cin kofin Copa America, Peru za ta karɓi bakuncin Canada. Duka-duka labaran wasannin kenan daga ni Redwan Musa Gawo, labaran PNB TV.
To da ya shirya mana akan sha'anin harkar wasanni. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Laraba idan Allah ya kai mu. To da hasashen yanayin muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koka ne kan yadda taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso yamma yake shafar wasu sassa da ke ƙasan nan. Sannan gwamnatin jihar Sokoto ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake na cewa tana shirin tsige mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun cewa sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa aƙalla 24 ne a wasu har-hare da suka kai a safiyar yau Talata a kan birnin Gaza. Sannan ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa ana sa ran Manchester United za ta amince da biyan kusan fan miliyan 40 Domin sayan ɗan wasan gaba na Netherlands mai kuma taka leda a Bologna, Joshua Zirkzee. To duka duka ya ka labaran namu ne kenan a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.